Maganar ganin wata da ido. To ashe kenan wato ganin wata da na'ura ta zamani da za a sa kamar wani gadget ko wani abu haka wanda zai zuƙo ko a gani dai ta wani na'ura kwamfuta, to shi ma kenan musulunci ba zai karɓi wannan ba kenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai na ce mana addinin musulunci na fiɗira ne, Allah ya zaɓe shi saboda sauƙin aiwatarwa. Idan aka ce sai da na'ura, to ba addinin ba zai yiwu ba kenan. Mutum nawa ne suka mallaki na'urar? Ƙasashe nawa ne suke da na'urar? Saboda haka abu ne da ake son kawai Allah ya baka abu tare da kai a duk inda kake, Allah ya haɗa maka ala wacce za ta iya taimakon ka aiwatar da addini, shine wannan idon naka da hankalinka da kuma 'yan uwanka da suke kewaye da kai. In kai ba gani ba wani ya gani, shi kenan da wannan ake. Amma a ajiye a ce dole sai an sa wata na'ura, wannan baya ciki. Takalifi ne wannan abun a ce sai an gani da na'ura sannan za a yi aiki da ta. A'a, idon nan na fili da ake da shi ake, kuma da na birni da na karkara duk an yarda da su. Kowa Allah sa ya gani, aka yi masa tambayoyi, shi kenan. In ya gani, in garin babba ne, in ma ƙanƙanin gari ne dai aka gani, kuma wata daga nahiyar gabar suke suka ce sun gani, waɗansu yamma, wani su kudu, baya cutatarwa. In dai bakin su ya zama ɗaya aka tabbatar, shi kenan. Amma kallafa irin wancan ba a yi. Hatta irin su fidda alƙibla, musulunci bai yarda da sa na'ura wajen fidda alƙibla ba a yi. Eh, ba a yi. Da fiɗira aka bari, basira ku ce za ta sa ku dinga fitar da irin waƴannan. Shi yasa Ibn Rushd ya yi magana akan cewa fidda alƙibla a tsarin fiƙihun musulunci ba a yarda da amfani da ala ba. So dan an ce za a yi wannan, akwai abubuwa da dama ba za su yi ba. Amma in aka bar mutane da hankalinsu da basira da gogewarsu da abin da suke iya gani na harkar taurari da ido, to da shi suke ake iya fitarwa. Shi yasa ka ga da alƙiblolin da aka fitar tun farkon musulunci har zuwa yau, za ka ga ba a samun kuskure ai. Sahabban Annabi alaihi salam duk lungunan da suka shiga a duniya sun yi tafiyar da jirgin sama ya sai minti zai awa 20 yana tafiya, a ƙasa suka je. Sun fidda alƙibla, ba a taɓa samun an samu hannun riga ba. A ce nan ce alƙiblar kuma an samu ba ita ɗin ba ce, bayan ta ce alƙiblar ko kuma dama da ita ko hagu, a'a. Sai dai mutum ya ce ko ba ta daidai da ɗakin Ka'aba ba, kuma dama ba a ce sai ta daidai da ɗakin Ka'aba ba. Fa walli wajhaka shaɗara, aka ce shaɗara katarni nan kurin ake. Don ƙasashen mu nan na yamma da na ƙasashen Turai, in ka kula duk inda aka fidda alƙibla za ga ta yi daidai ba tare da sai an sa wata na'ura ba. Da wannan musulunci da kuma da shi aka aiwatar da. Wannan ba a dogaro da cewa sai an sa na'urori. Haka Ibn Rushd ya ce ba a tare da wannan ake amfani ba. Da ido na fili ake. Shi yasa ga alƙiblar ƙiblatu ainin ita ce ƙibla gidigat. Wannan ita ce cikin garin Makka, su ma sai maƙotan Ka'aba. Kowa yana iya hango ta ne gidan ce ƙiblatu ainin. Sai ƙiblatu ƙada'in. Ƙibla ta ƙada'i yanke ba ka da taraddadi ita ce ta Madina, domin kana da tabbas da wahayi aka kafa ta. Sai alƙibla ta ijma wadda sahabbai suka haɗu a kai, ita ce ta Fustat, Misra da ta kuma Ƙairawan. Sahabban Annabi alaihi salam suka haɗu suka ce nan ita ce alƙibla. To daga nan sai ƙibla ta ijtihadi, wanda malami zai da iliminsa da ya fahimci abubuwa ya kalla. Sai ce to wannan tarsowa, tarwariya ta guri kaza da guri kaza ita ce daidai kaza, ya kalle ta ce to ga inda alƙibla take, ya fitar da ijtihadi. To ana samun wannan. Sai ƙiblatu taqalidin shine irin tamu nan wanda magabatanmu suka fitar, mu muka zo wani ƙoƙari muka yi muka hau kai muka bi shi. Sai duk garin da ka je ka ga masallatan suna tafiya aka ce ka bi kawai dan ba su yi da wasa ba. To haka musulunci bai ce da na'ura za a dinga, inda da na'ura duk wa'innan abubuwan da ba za su yiwu ba. Saboda haka sai mu yi hattara. Kuma ba a ce ci gaban zamani ba abin amfani ba ne ba. Yana da amfani kuma musulmi su ƙoƙari su san shi, su gane, su yi amfani da shi inda ya dace, zai taimaki addinin. Amma kar a ɗauko shi a ce sai da shi za a aiwatar da ibada irin ta azumi ko kuma abin da ya shafi alƙibla ɗin nan, sai a samar da matsala. Ko hadisi ne wanda izo Annabi sai magana akan mu'ujiza, ba a aiwatar da shi a rayuwar mutane. Eh, kamar na fidda alƙibla da Annabi alaihi salam ya gaya wani Balarabe daga Yaman, ya ce ga dutsen da zai duba. A zamanance an duba ya zo dai hakan ɗakin Ka'aba.
To ga wannan ba za a aiki da shi ba, mu'ujiza ce. Amma hadisin da ya magana haka da hannunsa, ci ma baina hazaini qibla, to ga da shi ake aiki. Wannan kawai da katarni shi ake magana. To da haka mai hattara a irin waɗannan abubuwan, kuma na tabbatar da shugabanni waɗanda suke da wato lamari yake hannunsu da Allah ya danƙa musu amana, suna ƙoƙarin kiyayewa, kuma su yi ƙoƙarin kiyayewa su taimaka wa al'ummar musulmi don mu aiwatar da addini kwatankwaci, mu kwatanta yadda Annabi alaihi salam ya zo da shi, kuma su sa ido a yanayi ne na zamanin sakin abubuwa social media, sai shugabanni sun kula domin kada wasu dinga sakin wani abu wanda zai haifar da ruɗu a addini. In sun gani su yi tsawa, a kuma nusar da mutane ga abin da yake shine daidai, domin amana ce a hannunsu, su aka ce su mana jagora mu kuma bi su. Saboda haka sai su duba Allah akan wannan, kuma Allah muna roƙon sai taimake su kuma ya taimake mu wajen aiwatar da addinin yanda Allah yake so. Sannan a cikin maƙasidu shari'ati daman guda biyar ɗin nan akwai hifzu tadayyuni, ai ba hifzu dini ba ne, hifzu tadayyuni, yanda za a taimaki mutum ya aiwatar da addinin sai kwatanta daidai. To sai an taimaki mutane za su iya aiwatar da addinin daidai. Saboda haka da malamai da shugabanni sai a haɗa ƙarfi guri ɗaya a taimakawa sauran al'umma yadda za su samu su aiwatar da addinin nan kwatankwacin yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Abinda kuma aka sami rauni na ɗan adam, wannan kuma Allah ya yafewa yake yi. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Alhamdulillah.